Wannan na ɗaya daga cikin halayyar 'yan siyasa a Najeriya, su riƙa canjin sheƙa daga wannan jam'iyya zuwa wata. Irin wannan canjin sheƙa na faruwa ne idan akwai sarari da kuma lokacin yin hakan. Hakan dai shi ne ya faru a nan jihar Kebbi, inda wasu jigajigan jam'iyyar APC suka canza sheƙa daga jam'iyya mai mulki zuwa jam'iyyar adawa ta PDP a cikin 'yan kwanakin nan. Wannan canjin sheƙa ya girgiza 'yan siyasa a faɗin jihar baki ɗaya. Daga cikin waɗanda suka yi canjin sheƙar sun haɗa da wanda ya gwamna har sau biyu kuma sanata mai wakiltar Kebbi ta Tsakiya, Muhammadu Adamu Aliero, da kuma shugaban masu rinjaye a majalisar dattibai, Yahaya Abdullahi. Waɗannan na daga cikin kanun labarai na canjin shekar a jihar Kebbi.
Babban dalilin da sa na bar wannan jam'iyya din saboda mummunan zalunci da aka wa duk wani wanda ke tafiya ta na da Sanata Dr. Yahaya Abdullahi.
A ɓangaren gwamna Abubakar Atiku Bagudu, ya bayyana cewa hakika ba su ji daɗin hakan ba, amma kuma hakan ba zai janyo wata matsala ga jam'iyyar ta APC ba wurin ƙoƙarin lashe zaɓenta na shekara ta 2023.
Demokradiyya kamar kome ne na rayuwa. Wata rana wani menene wani mawaƙi yake cewa wata rana a sha zuma, wata rana a sha maɗaci da baki guda. To ita kuma duk rayuwa haka Allah ya shimfiɗa ta. Bai kamata baki da ran da baka ji daɗi ba ka ce duniya ta ƙare ran nan. Shi a addu'a ka ga Allah ka yi an yi jahilci.
Jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar ta APC a jihar Kebbi shi ba ya bayyana nasara ga jam'iyyar.
Tsakani da Allah ba mu ji daɗi ba, saboda mutum irin Sanata Muhammad Adamu Aliero aka ce ya bar jam'iyyar kaje wata jam'iyya, ba za ka ji daɗi ba, saboda a cikin siyasa kowane mutum yana da muhimmanci. Kuma a gidan siyasa shine a samu saɓani a shirya, a shirya a samu saɓani, shine siyasa kuma shine zamantakewa. Kuma APC na kalla wannan al'amarin mu ƙarfin gwiwa zai kama muna.
Ga irin wannan allurar ƙarin ƙarfi da jam'iyyar adawa ta samu a nan jihar Kebbi, mutum ba zai iya faɗin abin da zai faru ba idan zaɓen shekara ta 2023 ya zo a nan jihar Kebbi. Usman Abdullahi Shehu, labarun NTA.